من كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin ciki da Allah madaukakin sarki ya bani dama da lafiya da iko na halarci taron Alƙur'ani mai girma tare da manyan malamaina da shugabannina na addini da kuma iyayena maza da kuma iyayena mata, da wanda na girma da wanda suka girme ni, da wanda muke sa'o'i da wanda kuma muke 'ya'ya suke 'ya'ya gare ni. Ina fatan alkhairi, Allah ya sa a tashi taro lafiya, Allah ya muku albarka, Allah ya sa ma wannan karatu albarka. Wannan karatu da aka yi ya zama sanadiyan ceto ranar tashin alkiyama. Wannan karatu da ya yi ya zama sanadiyan ceton iyayenku. Wannan karatu da aka yi ya zama sanadiyan ceton mazajenku. Wannan karatu da aka yi ya zama albarka ma ƙasarmu ta Najeriya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya ma Najeriya albarka. Jihar Plateau, Allah ya mata albarka, Allah ya ƙara zaman lafiya a cikin jihar Plateau. Muna godiya ma wannan jiha da masu bijilanti zuwa sojoji zuwa DSS zuwa 'yan sanda, duka muna musu godiya da su bijilanti da 'yan agaji, yadda ake zama lafiya a ƙara zama lafiya. Allah ya muku albarka. Duka ina muku fatan alkhairi. Babu lokaci, lokaci ya tafi. Amfanin karatu aiki da shi, tsoron Allah. Kuma a ciki idan kun yi karatu ɗalibai, ku koya yadda ake ma miji soyayya, a girmama miji kuma a karrama shi. Kada ku zama kuna karatu kuna mai da addini ta zama old school, ba a so. Ku yi ƙoƙari, san ɗaliban ƙur'ani, ƙur'ani bai bar komai ba, ya yi magana. Don haka duk matan da ta tashi ta koma, in ta je wajen mijinta ta ce, "Hi hi baby, I love you," ta yi masa haka zai ji daɗi, ya san ƙur'ani ba a baya yake ba. Allah ya muku albarka. Babu lokaci da yawa, akwai shugabannina da malamaina. A mun taso a gurguje kuma muna da wani wurin da za mu yi ziyara, amma saboda mahimmancin wannan waje, kun ga ga shugaban ƙungiya Alhaji Isa Jinai, sannan akwai Sheikh Dr. Khalid Usman Khalid, ga shugabanni da yawa. Kuma wannan makaranta mai albarka, an ce huda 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 ita take scanning, take scanning, take neman ruwa zamanin Annabi Sulaimana. Ya kamata a hada da science, ku nuna ma duniya cewa lalle karatun addini ba gidaje ba ne. Saboda haka sai dai mutum ya zama ba gidaje. Duk mabiyin manzon Allah ba gidaje ba ne. Don haka kada a liƙa ma mabiyin manzon Allah a ce ba gidaje. Mabiyin manzon Allah mai biyayya ne, mai tausayi, mai albarka, kuma da shi ne ƙasa take albarka. Allah ya muku albarka. Babu lokaci da yawa, ku yi haƙuri, zan ba da 200,000, amma na tambaya, amma waɗanda suka ce in bankin su na yi yanzu mu musu transfer, don ba na yin haka saboda ba na jin daɗi kada ce na yi alkawari ban cika ba. An ce bankuna suna da network, muna amfani da Access Bank, muna amfani da First Bank, muna amfani da kuma GT, amma sun ce mana akwai network a Access da First Bank. To ban san dalili ba, amma na ba su 200,000 ɗalibai wannan da suka yi ƙoƙarin nan, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Shi kuma Malam Musa, shi kuma na san abin da zan ba shi ni da shi, amma ba sai na faɗa a cikin mutane ba. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka.
الحمد لله رب العالمين.